Dai har gwamnati ta ɗau mataki a kansa, kai ka san shi kenan, maganar ta wuce gunmu. Amma na rantse da girman Ƙur'ani, wallahi aka ƙyale bawan Allah nan wai aka buɗe mai masallacinsa ya ci gaba da wannan bare-baren. Na rantse da girman Allah sai mun ƙona masallacin ko da za a kashe ni. Kai ka san Oris ai ba wasa ba ne ba, wane ne bai san ni ba? Ɗauri nawa na sha kai ka sani. Na rantse da Allah sai mun ƙona masallacin dammanin babarsa. Kai ma'aiki za ka ringa gaya wa wannan maganar? Su nawa kai ga malaman ni kai ka san ba na jin rediyo. Rabon da na ji rediyo tun wajen lokacin da aka yi zaɓen nan na Buhari lokacinsa da Obasanjo, saboda ba ruwana da harkarta. Amma jiya kusan kwana nai ina jin rediyo saboda in ji yanda za a kare ma'aiki. Shi ɗan iska mayaudari ne, duk abubuwan da aka faɗa gaskiya ne. Na rantse da Allah sai mun ƙona in dai mu gwamnati ba ta ɗauka ba, duk abin da za a ni Oris kama ɗauka sosai ka yaɗa. Kai ka san ba na jin tsoron kowa, ɗauri nawa ne ko goro bai kai ni ɗauri ba, ka sani kai. Tana akan ma'aiki, wallahi za mu iya ba da ranmu, wallahi Allah sai mun ci manin babarsa, dan mai cin uwar babansa. Nan ya ja mu fa muka je, har gandu muka je, aka ce ‘yan izalan can maƙiya annabi ne, akan ma'aiki muka je, har ƙona motar nan sai da muka yi ta gandun albasa saboda mu kare ma'aiki. Ashe nan shine tsinannen ɗan iska. Billahi allazi la ilaha illallah, in gwamnati ba ta ɗau mataki ba, na rantsi da Allah ni Oris sai na ƙona masallacin Abdul Jabbar. Littattafai 500 fa aka ce, da bakinsa yake cewa 500 littafi a gabansa, kuma ga malaman su suna ɗan bubbuɗewa, amma shi ya kasa buɗe ko ƙwaya ɗaya. Amma wai shi ne yake cewa wai yake da gaskiya a manin uwarsa. Na rantsi da Allah sai mun ci manin babarsa. In dai aka buɗe masallacin nan, wallahi talla yau ko mu jahilai mun san kai ma jahili ne irinmu. Ka wani ɗaura rawani kai na ma'aiki. Ka zuzzuga mu muna ciwo mutane mutunci, matsiyaci, maciyin amana. Wallahi yanda ka sa muka ci amanan mutane sai mun ci taka, matsiyaci. Kuma a buɗe, wallahi gwamnati ta hukunta shi, ta kashe shi kawai. Bai da wani amfani, irinsu ne suke komawa 'yan Boko Haramu. Tunda ana zargin ma kwangila ce ma ya je wata ƙasa